Kaga abu ya zo kusan ƙarshen karatu ne yanzu wannan matsalar ta zo, to kusan yanzu kun ga ba lokaci ba ne muke da shi. Amma babban abu guda ɗaya shine lallai ya zamo akwai tsoron Allah. Kuma tsoron Allah ba zai kasance ba gaskiya sai in ya zamo an san Allah. Sanin Allah kuma ba zai yiwu ba dole sai an haɗa da karatun addini. Shi yasa kaga yanzu yara matasa gaba ɗaya babban abin da ke damunsu shine wato kusan wato ƙin abin da ya shafi neman ilimi na addini. Ba sa neman ilimin addini ko kankani. Za ga yanzu matashi ya ɓata lokacinsa a filin ƙwallo, ya ɓata lokacinsa a gidan kallon ƙwallo, ya kuma ɓata lokacinsa akan abin da ya shafi wayarsa. Zai yi dogon lokaci na wasa da wayarsa, ko ma ka gana game, ko kuma a ya shiga Facebook, a ya shiga Instagram, ya shiga TikTok, a ya ci gaba da chatting, yana WhatsApp, dai makamantan irin waɗannan. Ya ɗauki dogon lokaci yana zaune, yanzu zai iya yin awa 3, awa 4 duk yana wannan. Yanzu akwai wani babban abun mamaki ma shine cikin dare da ka ga matasa har yara mata kaga sun riƙe waya a hannunsu har su kai har ƙarfe 4n dare, 4n dare. Daga wannan lokacin ne kuma za ka ga mutum ya kwanta bacci, mafi yawancinsu kuma su makara da sallan asuba. Kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ne. To babban abin da ni yanzu zan kira su yara matasan shine na farko mutum ya nemi karatun addini. Karatun addinin nan shine babban abin da zai sa su ji tsoron Allah. Kuma yanzu wani babban abu ma shine duk ana nema kowane irin abu ya dawo riya, kowane irin abu ya dawo riya, ko me ana so ya zamo ya dawo riya. Yanzu ko cin abinci ne wani ya kira ka ku zo kawai a gidansa, shikenan sai ya sa a sa kamara a ɗauka, sai a ga dai wai wani dai ana cin abinci a gidansa, eh wani gashi nan nan dai yana ba da abinci a gidansa. Yanzu ko ɗan shinkafa mudu bibbiyu bibbiyu, mudu uku uku da a raba, sai kaga wani ya dole wai sai an sa kamara an ga cewa yana raba shinkafa, gashi nan nan yana raba wa mutane shinkafa, gashi na raba wa mutane masara, ko gashi na ba su kuɗi naira 200, ko me sai an saka. Duk wannan kaga wani abu ne na riya. Man yura'i yura'i Allahu bihi wa man sami'a sami'a Allahu bihi. Duk wanda yayi a gani, annabi ya ce iya ganin kenan shi kenan. Duk wanda kuma yayi don aji, daga inda aka ji magana ya ƙare. Kuma wallahi riya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka ce wadda take karamar shirka, har ya ce yana jin tsoro wasu sahabbansa mu al'ummansa na jin musu tsoron karamar shirka. Suka ce menene karamar shirka Rasulullah? Ya ce riya. Ya ce riya shine ayi don a gani, riya ayi don a gani. Wannan ba daidai ba ne. Komi a ce sai an gwada, komai a ce sai an gwada, komi a ce sai an yi an gwada. To kaga irin wannan abun ba daidai ba ne. Saboda haka lalle mutane a ji tsoron Allah. Yara matasa ku tashi ku yi karatu, iya karatu. Yara matasa ku tashi ku yi karatu, ku san Allah. Duk wannan yanda malamai suke jan ku ai can gurin a dawo nan gurin, in kana da iliminka zai yi wuya a ja ka kai haka, zai yi wahala, zai yi wahala a jawo ka ka zamo haka. To saboda haka babban abu ku ji tsoron Allah, ku yi karatu. Wannan rashin karatu shi ke saka ku kuke faɗawa cikin kowane irin haɗari. Yara matasa da ka gansu 'yan luwaɗi, yara matasa su ne ɓarayi, yara matasa su ne 'yan sara suka, yara matasa su ne 'yan tokara su shiga gidan mutum su ƙwace masa dukiyarsa, yara matasa su ne masu kaza, su ne masu kaza. Yanzu hatta a azumin watan Ramadana nan, in dai ka je ka goyo wani ɗan shinkafanka ko kayan miyanka ko me, akwai titin da kana bi sai su bi ka da gudu su warwashe a cikin watan Ramadana ba, a cikin watan Ramadana. Wannan abu ne mai kyau idan mutum ya san girman watan da girman ranan da girman shi karan kansa azumin da yake yanzu ya yi wannan abin ba zai yi ba. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wai sai kaga mutum wai lalle yana so wai idan yayi alheri wai sai an faɗa yayi alheri. Annabi sallallahu alaihi ya gwada mana cewa bayin Allah na ƙwarai suna yin alheri hatta hannun hagunsu bai san abin da damansu ya bayar ba. Su bukatansu shine wannan alkhairin da suka yi Allah ya ba su ladansa ranar gobe kiyama, ba sai wani ya ji ba, ko ya ji ko bai ji ba. Wannan shikenan. Cewa wai suna kawo wani hujja da dalili cewa wai an ce wai idan an maka alhairi kar ka ci ka share bakinka, wai ka samu wani ka ce masa wane ya mun alheri, wane ya kaza. Wannan ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, ba dole ba ne, ba wajibi ba ne, ba sai ka faɗa ba. Shi ma wani baya so ma ka faɗa.
Ba ya so ka faɗa, sai dai dama in irin masu son a faɗan ne, kai ma kuma kana yin tumasanci domin an baka ka faɗan, to wannan kuma shine. Amma a ce wai dole sai ka faɗa cewa an maka alheri, wane ya maka alheri, ba dole bane. Wani ma baya so ma a faɗa kwata-kwata, shi baya son ma a san ma yayi.